Annabi ya fashe da kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa ka je ka gaishe shi, bayan gaisuwa ka tambaye shi me ya dame shi har ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana cikin damuwa ne saboda wasu al'ummar shi za su kasance a cikin wuta saboda wasu zunubai za su riƙe su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibril karo na biyu da ainihin wannan ɓangare na sura "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda". To Allah zai maka kyauta, zai maka baiwa, zai baka dama wadda har sai ka gamsu da ita. Wannan baiwa da kyauta ita ce Allah Maɗaukakin Sarki zai wa Annabi izini ya shiga cikin wuta, ina shi ina shi kaf ya tattaro su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ma'ana, daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani musulmi ne ya je ya aikata abin da ya kai shi gidan wuta, yana can ane mai azaba akan wannan abu, duk da ba shirka ba. Ire-iren waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shiga ya ainihin tattaro su. Wannan ita ce kyauta da Allah ya wa Annabi alkawari zai mishi ita yadda sai ya yi farin ciki. Ma'ana, shiga da kanka, an yi maka izini ka ɗibo iyakar al'ummarka kaf waɗanda kake takaicin zamansu a gidan wuta. Tare da wannan darajar, amma gashi a cikin wannan hadisi manzo Allah yana cewa sai dai wanda ya kisan kai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi saurare na game da shi, matuƙar mumini ya kashe. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To gashi nan ainihin wato malam yake cewa wannan hadisi al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi da al-Imamu Nasa'i. Hakanan Annabi ya fashe da kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa ka je ka gaishe shi, bayan gaisuwa ka tambaye shi me ya dame shi har ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana cikin damuwa ne saboda wasu al'ummar shi za su kasance a cikin wuta saboda wasu zunubai za su riƙe su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibril karo na biyu da ainihin wannan ɓangare na sura "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda". To Allah zai maka kyauta, zai maka baiwa, zai baka dama wadda har sai ka gamsu da ita. Wannan baiwa da kyauta ita ce Allah Maɗaukakin Sarki zai wa Annabi izini ya shiga cikin wuta, ina shi ina shi kaf ya tattaro su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ma'ana, daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani musulmi ne ya je ya aikata abin da ya kai shi gidan wuta, yana can ane mai azaba akan wannan abu, duk da ba shirka ba. Ire-iren waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shiga ya ainihin tattaro su. Wannan ita ce kyauta da Allah ya wa Annabi alkawari zai mishi ita yadda sai ya yi farin ciki. Ma'ana, shiga da kanka, an yi maka izini ka ɗibo iyakar al'ummarka kaf waɗanda kake takaicin zamansu a gidan wuta. Tare da wannan darajar, amma gashi a cikin wannan hadisi manzo Allah yana cewa sai dai wanda ya kisan kai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi saurare na game da shi, matuƙar mumini ya kashe. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To gashi nan ainihin wato malam yake cewa wannan hadisi al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi da al-Imamu Nasa'i. Hakanan Annabi ya fashe da kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa ka je ka gaishe shi, bayan gaisuwa ka tambaye shi me ya dame shi har ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana cikin damuwa ne saboda wasu al'ummar shi za su kasance a cikin wuta saboda wasu zunubai za su riƙe su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibril karo na biyu da ainihin wannan ɓangare na sura "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda". To Allah zai maka kyauta, zai maka baiwa, zai baka dama wadda har sai ka gamsu da ita. Wannan baiwa da kyauta ita ce Allah Maɗaukakin Sarki zai wa Annabi izini ya shiga cikin wuta, ina shi ina shi kaf ya tattaro su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ma'ana, daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani musulmi ne ya je ya aikata abin da ya kai shi gidan wuta, yana can ane mai azaba akan wannan abu, duk da ba shirka ba. Ire-iren waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shiga Ya ainihin tattaro su. Wannan ita ce kyauta da Allah ya wa Annabi alkawari zai mishi ita, yadda sai ya yi farin ciki. Ma'ana, shiga da kanka, an yi maka izini ka ɗibo iyakar al'ummarka kaf waɗanda kake takaicin zamansu a gidan wuta. Tare da wannan darajar, amma gashi a cikin wannan hadisi manzo Allah yana cewa sai dai wanda ya kisan kai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙi saurare na game da shi, matuƙar mumini ya kashe. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan ainihin wato malam yake cewa wannan hadisi al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi da al-Imamu Nasa'i. Hakanan Annabi ya fashe da kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa ka je ka gaishe shi, bayan gaisuwa ka tambaye shi me ya dame shi har ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana cikin damuwa ne saboda wasu al'ummar shi za su kasance a cikin wuta saboda wasu zunubai za su riƙe su. Sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril karo na biyu da ainihin wannan ɓangare na sura "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda". To Allah zai maka kyauta, zai maka baiwa, zai baka dama wadda har sai ka gamsu da ita. Wannan baiwa da kyauta ita ce Allah maɗaukakin sarki zai wa Annabi izini ya shiga cikin wuta, ina shi ina shi kaf ya tattaro su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ma'ana, daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani musulmi ne ya je ya aikata abin da ya kai shi gidan wuta, yana can ane mai azaba akan wannan abu, duk da ba shirka ba. Ire-iren waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shiga ya ainihin tattaro su. Wannan ita ce kyauta da Allah ya wa Annabi alkawari zai mishi ita, yadda sai ya yi farin ciki. Ma'ana, shiga da kanka, an yi maka izini ka ɗibo iyakar al'ummarka kaf waɗanda kake takaicin zamansu a gidan wuta. Tare da wannan darajar, amma gashi a cikin wannan hadisi manzo Allah yana cewa sai dai wanda ya kisan kai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙi saurare na game da shi, matuƙar mumini ya kashe. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan ainihin wato malam yake cewa wannan hadisi al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi da al-Imamu Nasa'i. Hakanan Annabi ya fashe da kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa ka je ka gaishe shi, bayan gaisuwa ka tambaye shi me ya dame shi har ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana cikin damuwa ne saboda wasu al'ummar shi za su kasance a cikin wuta saboda wasu zunubai za su riƙe su. Sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril karo na biyu da ainihin wannan ɓangare na sura "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda". To Allah zai maka kyauta, zai maka baiwa, zai baka dama wadda har sai ka gamsu da ita. Wannan baiwa da kyauta ita ce Allah maɗaukakin sarki zai wa Annabi izini ya shiga cikin wuta, ina shi ina shi kaf ya tattaro su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ma'ana, daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani musulmi ne ya je ya aikata abin da ya kai shi gidan wuta, yana can ane mai azaba akan wannan abu, duk da ba shirka ba. Ire-iren waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shiga ya ainihin tattaro su. Wannan ita ce kyauta da Allah ya wa Annabi alkawari zai mishi ita, yadda sai ya yi farin ciki. Ma'ana, shiga da kanka, an yi maka izini ka ɗibo iyakar al'ummarka kaf waɗanda kake takaicin zamansu a gidan wuta. Tare da wannan darajar, amma gashi a cikin wannan hadisi manzo Allah yana cewa sai dai wanda ya kisan kai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙi saurare na game da shi, matuƙar mumini ya kashe. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan ainihin wato malam yake cewa wannan hadisi al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi da al-Imamu Nasa'i. Hakanan.